Zai sallah ba don koyayi ma abin zazan yi. Gyara ne, gyara ne, haka ɓacecce ma ɓacecce ne. In ka gyari sai a yi maka ɓatanci, wanda ya ɓaci ya riga ya gama ɓaci. Don Allah wadai irin hali na munafurci, malam kai gyara na rayuwa ta yi inganci. Mai neman ƙahon kare wahalalle ne, wannan fa abin ai Allah sarki ne. To in kai gidanku 'ya'yan yara ne, mun gode amo a 'yan dattijai ne. Wanda ya fi ka ya riga ya girme ka, maza kai hattara ka kama sa'o'inka. Kai yaro, matsa wajen da iyayenka, in kuma ka kiya tuni a ci bakinka. Ba wai yin rawar ba, juyin ne aiki, ga abin dariya abun ban mama.
Sunana Honorable Umar Ibrahim Mai Raƙumi, mataimakin shugaban jam'iyyar Labour Party na ƙasa mai kula da yankin Arewa maso. Mu dama a matsayinmu na 'yan adawa mun ta maganganu da dama tun da wannan gwamnati ta hau kan mulki daga ainihin tarayya da kuma ta jihar Kaduna. Musamman ita gwamnatin jihar Kaduna, shi gwamnan, tun da Allah ya haɗa mu da shi a matsayin shi na shugabanmu kuma shugaban gwamnati na jihar Kaduna, ya yi abubuwa da dama da ya kamata a ce 'yan adawa sun yi tsokaci a kai, kuma muna ta yin tsokaci a kai akan a yi gyara, domin ita gwamnati ta al'umma ce, ba ma kamar ita wannan gwamnati demokradiyya wanda yake al'umma ne suka zaɓe ta. So yana da kyau duk abin da za a yi a kasance an yi ma abin da al'umma za su ji daɗi ne kuma za su amfana, kuma wanda yake zai yi tasiri a rayuwarsu, saboda gwamnati ta zo ta shuɗe, wata ma ta zo ta shuɗe. So muna kan wannan ne, ita kuma za ta zo ta wuce. Saboda haka duk abin da za a yi, a yi a sace a mahangin hankali da ilimi da kuma mutunci da kima. To ita wannan gwamnati, shi mai girma gwamna ya zo da zafin kan a yi gyara, yana ɗaukan Kaduna kamar wata federal tarayya ce. A matsayin shi na tsohon ministan Abuja, ya zauna ya yi abubuwa da dama a Abuja wanda yake yana da ƙarfin ikon shugaban ƙasa, kuma Abuja ta taru ne ta haɗa duka jihohin nan 34, waɗanda suke dukkansu suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. To kuma federal capital nan ne ainihin kujeran abin nan shugaban ƙasa take zaune. So ya samu wannan daman, ya yi aikace-aikace da dama kuma ya taka mutane da dama. To irin wannan, sai mu ce kamar a turance mentality din ya zo da shi nan jihar Kaduna. To wanda yake kuma jihar Kaduna jiha ce wanda yake akwai masu ita. Masu ita ɗin nan su ne 'yan jihar Kaduna, akwai 'yan usulin jihar Kaduna waɗanda yake waɗannan su ne ake ce ma indigene. So yanda ɗan jihar Kaduna zai amfana ba daidai ne da yanda ɗan Kano in ya zo mazaunin Kaduna daga Kano zai amfana ba. Kamar yanda ba za a ɗauki muƙamin a ce an kwashi muƙamai an miƙa ma 'yan jihar Kaduna mazauna Kano ba, haka ba za a kwashi muƙamai na 'yan jihar Kaduna a miƙa ma 'yan wasu jiha ko na Sokoto ko na Benue ko na wasu jihohi wanda yake wannan ɗan jihar ne. Saboda a jihar Kaduna muna da, in ma kana son kai aiki da Bayarabe ko Inyamuri ne, kana da Inyamurai da Yarabawa waɗanda yake sun shekara sama da 100 a jihar Kaduna, sun yi 'ya'ya, 'ya'yansu sun hayayyafa har sun zama ma indigenes ɗin, kuma har yanzu suna nan suna da alaƙansu da Yarbancinsu, amma kuma tunaninsu yana kan jihar Kaduna ne, saboda nan ne gidansu, ba su san wani guri ba sai nan Kaduna. To gwamna da ya zo ya nuna shi ba ruwan shi, kowa ɗaya ne, Kaduna liberal state ce, ya ɗauko mutane daban-daban waɗanda za su yi aiki tare da shi. Ka ɗauko mutumin da yake ba ɗan jiha ba ka ba shi kwamishina, ka ɗauko mukamai da dama ka ba shi. To wannan ya yi ma 'yan jihar Kaduna zafi.
Wanda yake duk wanda yake ɗan jihar Kaduna ne yana ganin kamar cewa an wulaƙanta mu ne, an tozarta mu ne, saboda mu ne muka zaɓe shi, ko da muke cikin adawa ɗin da sauransu. Amma dai ai kuskuren ƙuri'a ce ta sa aka zaɓe shi, da mu ne aka zaɓa. Amma tun da aka zaɓe shi, to dole mai mashi biyayya a matsayin shi na shugabanmu. Amma kuma shugabanmu ɗin ya kamata a ce ya yi mana adalci ne, ya yi ma 'yan jihar Kaduna adalci. To wannan ya zo ya faru kuma ya nuna cewa ba ruwan shi da wai wasu a ce stakeholder. Ita al'umma ba ta taɓa zauna a ce ba jagoranci ba. Stakeholders ɗin nan ana duba su, ai ba wai wasu ba ne stakeholders, irin masu faɗa a ji ne. Kuma duk wani ƙungiya ko wani al'umma dole ne ya kasance tana da masu faɗa a ji. Ita kanta ƙasan tana da masu faɗa a ji, ita kanta duniyan nan tana da masu faɗa a ji, waɗanda yake abin da suke so ya faru a duniyan shine yake faruwa. So wannan abin da yake faruwa kenan. So annan ya nuna cewa ba ruwan shi ko wani ɗan ƙauye ne, in kuna takaman ward ne. Lokacin muna PDP, muna gwamnatin PDP, daga ward level akwai masu faɗa a ji. In abu ya faru, in tarzoma ne, in wani tashin hankali ne, ko gwamnati tana so ta aiwatar da wani abu, za ka je ward nan, za ka tara mutanen da suke su ne suke faɗa a ji, saboda su suke tare da talakawa, su suke cewa a yi, su gurin talakawa suke zuwa suna neman taimako, su dai suke yin duk abin da ya kamata. Za a yi masu magana, ana tara su, ana yin taro da su irin akai akai da sauransu. Ana tara limamai, su ne masu faɗa aji, ana ji. Ana tara sarakuna, su ne masu faɗa aji. Ana tara hakimai, dagatai, su ne masu faɗa aji. Fastoci da sauran chiefdom suna su ne masu faɗa aji. Ai ba wasu ba ne wai masu faɗa aji illa waɗannan, sai masu arziki, masu kuɗi, sai masu ilimi. To su ne ake tarawa a community din, sai a ce su ne masu faɗa aji saboda za su ba da shawara. To a ce kuma shi bai san waɗannan ba. To a ce za a zauna da al'umma a ce kai baka da wasu waɗanda za su iya cewa su baka shawara, kai mai ilimi ne, kai ka iya komai, kai ka san komai. Haka ba zai yi ba. So wannan shi ya sanya ba mu ji daɗin gwamnatin ba, kuma shi sa gwamnatin har yanzu take ta aikace-aikacen da yake ba a ma wani yabawa. Su kansu da suke cikin jam'iyyun ba kula da su aka yi ba, ba sanin su aka yi ba, ba wani damuwa suka yi ba, ba damuwa da su aka yi ba. Shi zai kaunta da mutanensa kawai waɗanda ya ɗauko daga wasu gurare, abokanan aikinsa, abokanan kwangilansa, abokanan business ɗin shi, ya ce musu kawai a zo a yi kaza. Sai an yi wannan abin kuma shi kenan, sai a tafi ya da wani akan 'yan jihar Kaduna. Amma duk da haka ba mu kasa a gwiwa ba, kullum muna ce ma 'yan jihar Kaduna a yi haƙuri, a yi ma gwamnati biyayya, a yi haƙuri, a yi ma gwamnati biyayya, komai mai zuwa ne ya wuce. To yanzu an yi shekara 4 na farko. Yanzu a cikin shekara 4 na farkon nan an zo an shiga shekara na nawa kenan yanzu? Yanzu an kusa shekara ɗaya da wasu 'yan abu ne a na shekara hudun ƙarshe. So to kaga dai alaman cewan dai tabbas ita wannan gwamnatin za ta kawo ta, Allah zai kawo ta, kuma mai rai zai ga ƙarshen nata. Abin kuma da zai faru, to shine ya kamata a ce 'yan jihar Kaduna mu zauna mu yi tunani kuma mu amfani da idon basira da hankalinmu domin mu san cewa abin duk da yake faruwa wanda bai mana daɗi ba, su mana daɗi ba, don mu nemi wanda zai mana daɗi. Shi shugaba yana da kyau ya kasance mai haƙuri ne, mai mutunci ne, kuma mai juriya ne, kuma kauda ido ne. Amma ka buɗe idonka a matsayinka na shugaba, ka tsananta a matsayinka na shugaba, ka kuma ce ba mutunci, ba sautatawa, ba tausayawa a matsayinka na shugaba, ko ya maka za ka yi mashi, to shugabanci bai gaji haka ba, kuma ba al'adar shugaba ba ne ya waɗannan. Inda ka yi haka to za ka yi kuskure, kuma ba za ka taɓa jin daɗin shugabancin naka ba, kuma ba yanda za a yi ka ga shugabancin naka ya yi albarka. To wannan shine muke kira ga ita wannan gwamnati na jihar Kaduna, shi mai girma gwamna ya godiya ga Ubangiji da ya ba shi daman ya shugabancin mutan Kaduna. To amma ya tabbatar ya tara waɗannan mutanen da malamai, tun da shi musulmi ne, to ya samu malamai su gaya mashi ga
Ku 'yan adawa yawanci za mu ce su al'umma za su so su ji gaskiya daga bakin ku ne. Menene kuke ganin gwamnatin nan tana yi wanda ba daidai ba da kuma daidai?
To, wato abubuwan da suke ba daidai ba suna da yawa, abubuwan kuma da suke yi wanda yake daidai ne shi ma yana da yawa. Sai dai idan za ka kalli abin ta fuskan adawa ne, to sai ka ga duk irin abubuwan da suke wanda yake ba daidai ɗin ba ya shafe duk abin da suke yi daidai ɗin.
Saboda dalili shine, misali, abin da suke ba daidai ba, kaga a ɓangaren yadda suke gudanar da shugabanci, bai kamata a ce sun kulle kansu ya kasance sai su isu isu kawai ba. Idan ka lura, za ka ga hatta a ita jam'iyyar APC din da ake shugabanci, za ka ga akwai ɗan jam'iyyar ACN sun balle gefen su guda, tunaninsu iri ɗaya ne. Akwai 'yan CPC, tunaninsu iri ɗaya ne. Ka fahimta? Idan ka kalli yadda ake bada appointment, sai ka gane cewa duk wani appointment ya fito daga wurin shugaban kasa wanda yake shine yake da interest ɗinsa, zaka fito dan CPC ne ya ɗauko. So in kuma aka duba a majalisa da sauran wasu wuraren da ake ganin appointment zai fito, sai ka ga dan ACN ne. Kaga shi ainihin jagoran a jama'iyyance kenan, shi jagoran shi ACN, APC din, shi Ahmed Bola Tinubu. To wannan yasa ba sa kula da wasu mutanen waɗanda yake shahararru ne, masu ilimi ne, waɗanda ya kamata a ce ana tare da su, kuma za su iya ba da shawara, shawarar nan kuma za ta yi ma ƙasa amfani. So su kuma ya Allah ko 'yan PDP ne ko 'yan Labour Party ne ko 'yan wasu jam'iyya ne, akwai mutane da dama wanda yake Allah ya musu basira kuma za su iya ba da gudunmawansu a yadda gwamnati za ta kasance. Ba ma kamar a cewa akwai mutanen da yake sun yi participating a ita wannan gwamnatin a kusan shekara 16 da suka wuce, an dama da su. So waɗannan mutanen ba za a yi parking ɗinsu gefe guda bane a ce ba su da sauran tasiri. No, open it, ka zo ka yi harka da su, ko shawara ne su baka. Ba dole sai ka naɗa su ba, ka ce ka ba su albashi, a'a. Amma in wani abu ya taru, to a kira taro da zai sanya, ko na jiha ne ko na ƙaramin hukuma ne, sai a kira taro da irin waɗannan mutanen, a ce muna neman shawarwari. Ba dole ne ku ansa ba, amma a cikin maganar za ku samu wata shawara mai kyau. Shi yasa kaga har yanzu maganan tsaro ɗin nan ya taɓarɓare, ba a samo kansa ba. Maganan sace-sace da ake na mutane ya taɓarɓare, ba a samo kansa ba. Maganan cin hanci da rashawa shi ma har yanzu ba a samo kansa ba. Dalili shine sun zo da wani sabon salo ne nasu. To kuma mu mun sani cewa duka waɗanda suka fito daga cikin gwamnati ɗan adam ɗan adam ne, ba wani canji, ba bambanci tsakanin ɗan PDP da ɗan APC, ko kuma da ɗan PDP da ko ɗan APC da ɗan Labour Party. Dukkan mu mutane ne, 'yan adam ne, kuma 'yan Najeriya ne. Muna da buƙatar mu, kuma buƙatun mu duka guda ɗaya ne. Kowa ya zo, akwai mutanen da yake su nasu buƙatan a bata, nasu buƙatan su ga sun yayinci, nasu buƙatan su ga sun yi zalunci. Akwai su a APC, akwai su a PDP, ka fahimta? Sannan akwai su a Labour Party. Akwai mutanen da suke kuma su nasu tunaninsu su ga an yi gyara ne, duk wani barna an yi abu an kau da ita, ba cin rashawa, ba cin hanci, ba zalunci, ba komai. Duk abin da suke so kenan gwamnati tabbata. Akwai su a Labour Party da yawa, akwai su a PDP, akwai su a APC. To irin waɗannan, in kai shugaba da ake da'awan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutum ne mai son a yi gyara, mutum mai son ne ya ga cewa an yi adalci da sauransu haka, to bai kamata ya rufe idon shi kawai ya ce a'a, shi nashi kawai yan APC ne kaɗai, su kaɗai ne za su iya kawo waɗannan gyaran a cikin harkan ƙasar nan ba. To kuskure ne, bai dace ba. Shi yasa kake ganin ana tafi ana kon gaba kon baya. So saboda me? Ba a shawara. Kamar yadda suka fito suka yi adawa, kuma in ka zo irin gagin da aka yi na media, a ce ɗan jarida shi ke da hurumin da zai faɗa ma gwamnati ga fa abin da nake ji a gefe guda, ga maganganun da ake, ga kunkunan da mutane suke, wannan policy da ka ɗauko ga kyan shi, ga kuma rashin kyan shi. To in ka lura, APC da gwamnatin APC yanzu sun mamaye wannan, sun hana ku 'yan mainstream media su yi wani magana akan na opposition to policy na gwamnati. To 'yan waɗanda suke ƙanana kuma a wasu ɓangaren gwamnati ɗin, I mean masu ɓangaren abin nan kamar 'yan online media ɗin da sauran irin waɗannan abubuwan, su ma ana na ana tun doka ne da za a ga an kama su a rubuce. Dalili shine da irin wannan propaganda ne ita gwamnati ta kawo. To tana ganin cewa idan ta daƙile ku, ta daƙile a media, ta hana opposition su yi magana a ji su, to suna ganin za su. To ba su sani ba kuma zamani ya kawo yanzu ba wanda ya isa ya toshe bakinka. Ka'ida ne a jika, kuma hanyoyin da za ka yi a jika ɗin suna da yawa barkatai. Su gwamnatin ba su sani ba. Me za ga gwamnati tana da only NTA ne, to sai ga su opposition suna da privilege da za su yi maganganu da dama a ɓangare da yawa, kuma a je a ji su. To shi sanya kuma muddin har abin ba a aikata alkhairi, ba ka kare mutum, kana nuna abin alkhairinsa, kuma baka ba shi damun da za a yi harkan Gwamnati da shi ba ya fahimce ka, ya san cewa an zo ana ta magana ana ci da yara a makaranta, zo kun ɗauki iyalanku, ko gane ba, kun saka su, su ne masu wannan aiki ɗin. Kun ce kuna so ku ɗan ba da ɗan kuɗin taimako na tallafi, kun je kun sa 'yan jam'iyyan ku da waɗannan sun zo sun zo duk waɗannan abubuwa. So suna ganin cewa ba mu da record ne. Akwai record ɗin a kowace ƙaramin hukuma, mun san ko suwaye suka samu wannan, mun san cewa yan APC ne gabaki ɗayan su, su da iyalansu su suke rubutawa. So in an yi waɗannan abu ne, a matsayina na wanda yake yayi shugabanci a da a ɗan ƙaramin guri na ƙaramin hukuma, na san abin da muka yi, wanda yake hatta opposition ɗin muna ware musu mukamai, a ce an ba wani advisor na interparty ne, ka gane ko, a ce an ɗauki kuma na san an ɗauki kwamishina ma wanda yake na wata jam'iyyar ne, an ɗauko an ba su. Na sani a federal government an ɗauko na an bashi a wannan da sauransu haka, ga su nan a cikin jam'iyyar opposition ɗin. Duk an yi ne ba don komai saboda a sassauta ma al'umma cewa ana fa tare, gwamnatin nan tana tare ne da kowa da kowa. So amma ba ka zo ka ce wai a mai girma gwamna ya fito fili ya zo ya ce mu za mu yi aiki da kowa, za mu abin nan, amma opposition ba za mu yi komai da su ba, ba abin da za mu yi musu, ba abin da za a'a. Hatta ita gwamnatin ba ta tafiya da ɗan ɓangaren APGA ko ɗan ɓangaren ACN ko ɗan CPC. So wancan kowanne yana tafi, gwamnatin arabe take kamar kashi huɗu ne ko wani abu da sauransu, ko ba gane ba. So ana ganin idan kai ba ɗan mainstream APC ba ne, so duk wanda suke tare da shugaban ƙasa, in ba kai ɗan CPC ba ne, baya tare da kai. So haka kuma idan kai kana wajen ɓangaren Tinubu ne, duk wanda za a ɗauko appointment da sauransu, zaka ga Tinubu zai ɗauko, ba zai taɓa ɗauko wani ɗan CPC ba ya zo ya recommending a bashi, ko ba su gane ba. So in ka kalli waɗannan, ai mu muna kallon yadda abin yake tafiya. To abubuwan da muke dubawa kenan, sai muke ganin cewa gwamnatin tana ta samun kurakurai cikin tsakaninta ma, tana samun tinkiya, an mata tannaki, tafiyan baya ɗorewa, ba ta tafiya da kyau yadda ya kamata.